Labarun duniya.
Bankin Duniya ya ce ƙasashe 26 mafiya talauci a duniya na cikin wadi na ƙangin bashi mafi muni. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wa Iran sabbin takunkumi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF za ta mayar da 'yan wasan ta gida bayan da aka wulaƙanta su a to aka wulaƙanta 'yan wasan a ƙasar Libya. Ƙasashe 26 mafiya talauci a duniya na cikin wani wadi na ƙangin bashi mafi muni da aka gani cikin shekaru 18 da suka gabata, a cewar wani sabon rahoto da Bankin Duniya ya fitar. Sauyin yanayi da rikice-rikice su ne ummul abaisin talauci a ƙasashen. Rahoton da Bankin Duniya ya fitar a daren jiya Lahadi ya ce ƙasashe 26 cikin da wato na cikin ƙangin bashi mafi mawuyaci fiye da kowane lokaci tun shekarun 2006. Ƙasashen sun haɗa da Afghanistan da Yemen da Koriya ta Arewa. Sauran ƙasashen suna yankin Afirka ne kudu da hamada Sahara, sun kuma haɗa da Habasha da Chadi. A cewar Bankin Duniyar, ƙasashen sun fi faɗawa talauci a yanzu fiye da yadda suke dab da annobar corona, da cewa sauran ƙasashen duniya tattalin arzikinsu ya farfaɗo. Ministocin harkokin waje na ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai a taronsu a Brussels sun amince da ƙaƙabawa Iran sabbin takunkumi saboda baiwa sojojin Rasha makamai masu linzami a yaƙin da suke yi a Ukraine. Takunkumin ya shafi harkokin kasuwanci da mutanen da ke da alaƙa da shirin makamai, wato makamai masu linzami na Iran, da kuma waɗanda suke jigilar makaman zuwa Rasha. Hedkwatar Tarayyar Turai a Brussels ta sha yi wa Iran gargaɗi kan baiwa Rasha makamai masu linzami, ta kuma ɗauki wannan matakin na baya-bayan nan a matsayin mafi ƙololuwar saba doka. Iran ɗin da ta musanta baiwa Rasha wasu makamai. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai karɓi bakuncin shugabannin ƙasashe shida na yankin Balkan a birnin Berlin a yau Litinin, a taron kolin da aka shirya domin ƙarfafa danƙon zumunci da ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙasashen na Balkan sun haɗa da Serbia da Albania da Bosnia da Herzegovina da Kosovo da Montenegro da kuma Macedonia ta Arewa. Ana sa ran halartar shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da wakilai daga ƙasashe tara na ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Shugabannin za kuma su yi bikin cika shekaru 10 da kafa ƙawancen wanda aka yi lakabi da Berlin Process. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sojojin China sun fara wani sabon atisaye a kusa da Taiwan a yau Litinin, a wani abin da suka kira kashedi ga yunkurin 'yan aware na neman 'yancin Taiwan. Babu dai ranar kawo ƙarshen atisayen. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning, ta ce dukkan wani mataki na tunziri daga masu neman awaren zai fuskanci hukunci mai tsanani. Shugaban Taiwan Lai Ching-te, wanda ya yi ƙaurin suna wajen sukan lamirin China, ya lashe takobin cewa zai kare tafarkin dimokuraɗiyyar Taiwan da tabbatar da tsaro na 'yan ƙasar, yayin da ministansa na tsaro ya ce an tura sojoji zuwa wuraren da suka dace. Sai da kuma ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba ta neman faɗa da China. Wata kotu a Berlin ta ɗaure wani tsohon jami'in 'yan sanda na tsohuwar hukumar leƙen asiri ta 'yan Nazi a gabashin Jamus shekaru 10 gidan yari, bisa sa masa da laifin aikata kisa a kan iyaka a 1974. Hukuncin shine na farko da aka zartar kan wani tsohon jami'in hukumar leƙen asiri ta gabashin Jamus, wato Stasi, akan laifin da suka aikata a bakin aiki. Kotun ta sami tsohon jami'in Martin N. mai shekaru 80 a duniya da laifin kashe Paul Jesuslov a yayin da yake ƙoƙarin tserewa zuwa yammacin Jamus ta kan iyakar Friedrichstrasse. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta sanar da cewa za ta mayar da 'yan wasan ta gida a yau Litinin bayan zargin wulaƙanta 'yan wasan da aka yi a Libya gabanin wasan da za a buga ta neman cancanta a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na 2025. 'Yan wasan sun yanke shawarar cewa ba za su buga ƙwallo ba, kuma jami'an NFF na yin dukkan shirye-shirye na mai da su zuwa gida, a cewar Adeola Olajire, daraktan sadarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF. Hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya dai ta aiki da ƙorafi a hukumance ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF. 'Yan wasan na Najeriya an yi watsi da su ne a wani tsohon filin jirgin sama da fiye da sa'o'i 15 bayan da jirgin su ya sauka a jiya Lahadi.
An rahoto cewa ofishin jakadancin Najeriya a Libya ba zai iya sanya baki a cikin lamarin ba har sai ya sami izinin yin hakan daga gwamnatin Libya. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu. Salihu, gare ka.
To an gaida Abdullahi Tanko Bala mai labaran duniya a yau.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu za ku ji wasu 'yan Nijar na kira da akai zuciya nesa tsakanin fitacciyar mawaƙiyar Hausa Fati Nijar da ke zaune a Najeriya da kuma wasu 'yan ƙasar biyo bayan wata takaddama a shafukan sada zumunta kan waƙoƙinta. Muna kuma tafe da shirye-shiryen labarin wasanni da kuma noma da raya ƙasa. Amma za mu buɗe shirin ne daga rikicin siyasa a ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta dare gida biyu a wani abin da ya nuna rincaɓewar da rikicin cikin gida da ya shafi shugabancin jam'iyyar ya yi. Wannan dai na faruwa ne duk da ƙoƙarin shawo kan lamarin da wasu 'yan kwamitin zartaswa na jam'iyyar suka yi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Rikici ne dai na manyan ɓangarori guda biyu a jam'iyyar ta PDP da ke ja in ja da juna akan batun wane ne zai jagoranci jam'iyyar tun bayan sauke shugabanta Iyorchia Ayu da ya fito daga sashen arewa maso tsakiyar Najeriya. Sashen da suka daɗe suna buƙatar lallai sai a mayar masu da wannan mukami. Domin kuwa bayan baiwa ambasada Iliya Damagun shugabanci na riko ne rikici ya turnike, wanda ya kai ga fuskantar rabuwar kawuna daga kwamitin zartaswa har zuwa na amintattu na jam'iyyar ta PDP, inda wasu daga cikin 'yan kwamitin zartaswar jam'iyyar suka sanar da naɗa nasu shugaban na riƙo, Ahmed Yayari. Mr. Kola Olabundiyan ɗan kwamitin zartaswa da suka naɗa sabon shugaban ne.
You know that Magum has overstayed.
Ya ce kasan Damagun ya wuce iyakar wa'adinsa na shugabancin jam'iyyar PDP. Ba wanda ke son jam'iyyar PDP da zai ce abinda Damagun ke yana da kyau. Ai kawo shi aka yi domin ya yi riko. Amma ya zo ya hana masu wannan mukami su karɓi shugabancinsu. Ya koma matsayinsa na mataimakin shugaban jam'iyya ya zama matsala. Saboda me? Saboda mene?
It has become a problem. Why? Why?
Tun dai sabon shugaban PDP na riƙo Ahmed Yayari ya fitar da sanarwa ta amincewa da wannan mukami na shugabancin jam'iyyar ta PDP a matsayin riko da aka bashi. Yana mai cewa ba zai ɓata lokaci ba wajen yi wa jam'iyyar saiti. Ya buƙaci shiyar arewa maso tsakiyar Najeriya da ta fitar da mutumin da zai karɓi jagorancin jam'iyyar domin ya kai wannan batu gaban kwamitin zartaswa na jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar da tun farko aka baiwa riko, ambasada Iliya Damagun, ya daɗe ana ta turka-turka da shi, wanda ake danganta shi yana da alaƙa da ministan Abuja Nyesom Wike da ake ta rikici da shi a jam'iyyar ta PDP. Ambasada Damagun ya shaida man cewa duka abubuwan da ke faruwa sun saba ka'ida.
Akwai ƙa'idodi na shugabanci da sauransu. Wai mutum ne sai yana zaune sai je ya naɗa kansa. Mutanen da suke maganan cewa suna ƙaunar jam'iyyar nan da sauransu kuma su ne suke kama hatsaniya, to sai a bincike su.
Tarihi ne dai ya kama hanyar maimaita kansa, domin ko a shekara ta 2016 haka jam'iyya ta PDP ta yi fama da rikicin shugabanci lokacin da tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya jagoranci jam'iyyar da aka yi ta turka-turka. Dr. Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Darewar jam'iyyar PDP gida biyu wani abu ne wanda muka yi tasashin cewa zai faru, saboda ɓangarori guda biyu da suka sa zare kowa ya tsaya ƙiƙam a kan matsayinsa. Wannan rarrabuwa za ta gushe kima, daraja da kuma karɓuwar jam'iyyar ne.
Ana sa ran gwamnonin jam'iyyar za su yi wani taro domin ƙoƙarin rarraba aya da tsakuwa akan wannan rikici da ya tabaibaye jam'iyyar adawar da sannu a hankali ake barin jin amonta a fagen siyasar Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Uwaisu. Kuma har yanzu dai muna Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a arewacin ƙasar suka gudanar da wani babban taro a jihar kan taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki domin duba yadda al'umma za su iya da gudunmawa wajen magance matsalolin. Gamayyar dai na ganin gwamnatin ƙasar da ma na jihohi sun gaza. Wakilin Yusuf Ibrahim Jarga ya haɗa rahoto akan wannan batu.
Ta la'akari da irin halin da al'ummar Najeriya suka shiga, musamman ma arewacin ƙasar, ya sa gamayyar ƙungiyoyin an karar da al'umma su tashi tsaye su ba da gudunmuwa, domin idan ba haka ba abin da ka iya faruwa nan gaba sai ya ɗara halin da ake ciki. Jamilu Aliyu Canci shine gaban gamayyar ƙungiyoyin.
Duk mutumin da waye a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya gabaki ɗaya ya san cewa abubuwa ba sa tafiya da daidai a ƙasar nan. Ya san cewa al'umma suna shan wahala. Ya san cewa insecurity yana yawo da kawo biyu musamman a arewacin Najeriya. Ya san yunwa, fatara, talauci ya shiga cikin al'umma. Ya al'umma ba sa iya samu ma su samu abincin da za su ci sau ɗaya a rana, ba ta karan kai magana mutum ya samu abinci sau uku ya ci a rana ba. Magidanta ba sa iya ɗaukar nauyin family ɗinsu. Yara ba sa iya zuwa makaranta, asibitoci sun lalace, ilimi ya lalace, hanyoyi sun lalace. Ganin duk irin waɗannan abubuwan da suka taru, shi yasa sai ita wannan gamayyar ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, bayan mun yi babban taro da muka yi a Abuja, muka ga cewa ya kamata mu bi kowane segment na al'umma yana da gudunmuwar da ya kamata ya ba da domin a gyara ƙasar nan.
Kwamar Jamilu ya ƙara da cewar sun shiga lungu da saƙon jihar Katsina sun gayyato mutane wajen taron domin faɗakar da su, kuma daga nan ma wata jihar za su nufa.
Shi yasa kaga cewa dukkan participants da aka gayyata shugabanni ne na ƙungiyoyi, domin a gaya musu cewa to wannan al'amarin kar mu zanya hannunmu mu ce gwamnati ta, saboda gwamnatin ba ta iyawa, ba kuma iyawa ke ba ta yi ba, shagabannin ba sa yi, ba kuma yi ke ba su yi saboda ba su zo dama da niyyar su yi ba. So da mun waye gari wani lokaci cewa yanzu mun rasa shagabanni a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, sai dai 'yan siyasa. Shi ko ɗan siyasa kullum abin da yake tani ta ya za in ci zaɓe komin da ko da ta hanyar daidai ko ba ta hanyar daidai ba, ko da daɗi ko ba daɗi. Amma shi shugaba kullum abin da yake kallo na ƙasa da shi. Shi yasa kullum kowa zaka ji na hudun Sardauna, Sardauna, Tafawa Balewa, Tafawa Balewa, amma kai ka zama Sardauna. To shine aka zo yanzu domin mu gaya ma al'umma mu cewa kowa ya zama Sardauna inda ya samu kanshi.
A cewar Khadija Suleiman, ɗaya daga cikin mahalarta taron, shugabannin gamayyar ƙungiyoyin sun yi hangen nesa ganin halin da al'umma suka tsinci kansu.
Sun yi abin da ya kamata, sannan dukkanin abubuwan da suka tattauna ba ƙarya ba ne. Gaskiya gwamnati ba za ta iya ba. Mu ne yanzu ya kamata mu tashi da kanmu da malamanmu da sarakunanmu da mutanen gari da matasanmu, mu tashi mu gyara ƙasanmu da kanmu.
Shi kuwa a nasa ɓangaren mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Kasimu Audu Saulawa, cewa ya kamata ɗan ƙasa ya sa kishin gyaran ƙasarsa a duk inda ya tsinci kansa.
Kishin ƙasa shi ya kamata a sanya gaba. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba a mutanen ƙasar da suke kishin ƙasai suka tashi tsaye suka tabbatar da cewa al'amuran ƙasa suna tafiya yadda ya kamata. Kai ba za ka cutar da wanda ke ƙasan ka ba. Na ƙasan ka shi ma ba zai cutar wanda ke ƙasan shi ba. To ina ganin kai wannan ƙasa za ta samu ci gaba. Yanzu a Najeriya yanayin da muke ciki na matsin na rayuwa da matsin tattalin arziki, to ya kamata mutane a tashi a kama gwamnati a cewa an fita daga ake ciki.
Masana ɓangarori daban-daban sun shaye kuwa a Najeriya cewa ɗan ƙasa ya tashi haikan ya ba da gudunmuwarsa domin gyaruwar ƙasar ta ɓangarori daban-daban, wanda haka ne samun zaman lafiyar al'umma. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To daga Katsinar bari mu shiga jamhuriyar Nijar. Wasu 'yan Nijar ɗin, musamman ma ma'abota wasannin Hausa, sun soma kiraye-kirayen kai zuciya nesa a saɓanin da ya bulla a makonnin baya-bayan nan tsakanin wasu 'yan ƙasar da Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar, wato shahararriyar mawaƙiyar nan 'yar ƙasar da ke da zama a Najeriya. Mawaƙiyar dai wacce aka fi sani da Fati Nijar ta yi fice wajen ɗaukaka martabar Nijar a duniya da kuma ƙarfafa hulɗar dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya ta hanyar waƙoƙinta. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nijar Najeriya maƙota makusanta.
Ɗaya daga cikin shahararrun waƙoƙin Fatin Nijar kenan na neman ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin al'ummomin Nijar da na makwabciyar ƙasa Najeriya. Shekaru da dama kenan dai da Binta Labaran ke bayar da irin wannan gudunmuwa wajen ɗaukaka martabar Nijar a idon duniya, wanda ya haifar mata da farin jini sosai a ƙasar tata ta asali, kamar da yadda Malam Mitu Baban Fele da Malam Nuhu Ɗan Maraɗi, wasu jaruman wasan Hausa a Nijar, suka tabbatar.
Ƙoƙari na farko wanda ya kamata nan a jinjina mata. Sunanta Binta Labaran, amma da ta shiga a ƙasar Najeriya sai da ta yi creating ɗin lakadin a dinga ce mata Fati Niger, dan ma duk yanda ta zama a duniya a gane cewa ita 'yar asalin ƙasar Niger ce.
Fati Nijar ta ba da gudunmuwa yadda ake tunani. Ta yi waƙoƙi sosai waɗanda take ta jawo hankulan domin ganin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya Sun haɗa kawunansu, sun dunƙule, sun fahimci junansu.
To sai dai kalaman da Fatin Nijar ta yi na nuna rashin amincewarta da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ya haifar mata da saɓani tsakaninta da musamman magoya bayan mulkin soja a ƙasar, inda ta kai a baya-bayan nan wasu da ta yi zargin cewa 'yan Nijar ne suka daƙile muryar wata sabuwar waƙa da ta fitar a saman shafukan sada zumunta, lamarin da ya haifar da sabon cece kuce a kai tsakaninta da su. Sai dai Fatin Nijar ɗin ta ce an yi wa maganar ta yi mummunar fahimta ce kawai.
Cece ku ce da ta faru kwanan nan akan magana da na yi ta an rufe min sound. To gaskiya wannan makiya ne kawai suka juya zancen, suna magana cewa na ce 'yan Nijar gaba ɗaya, tunda ni gaskiya ni ina magana ne kawai akan wanda suka yi min abin da suka yi min. Na san sun fahimce ne kawai, sun juya magana ne saboda yadda suke ƙi na haka suke so kowa ma ya ƙi ni. To alhamdulillah, ni na san ina da masoya a Nijar sosai. Wannan abin da suka yi min ba zai sa in kalli 'yan Nijar in ce makiya na ba ne gaskiya. A matsayina na 'yan Nijar ba zan janyo rigima tsakanina da 'yan uwana ba, saboda ni 'yan Nijar 'yan uwana ne. Sannan ni ba 'yan siyasa ba ce, ni mawaƙiya ce, kowa nawa ne. So 'yan uwana 'yan Nijar, masoyana, insha Allah muna tare da ku. Ku yi haƙuri da abin da kuka ji yana faruwa, wannan ba komai ba ne, komai zai wuce insha Allah.
To amma Malam Nuhu Dan Maraɗi da kuma Malam Mitu Baban Fele, jaruman wasan Hausa a Nijar, sun bayar da shawarwari na neman sulhunta 'yan Nijar da tauraruwar mawaƙiyar tasu.
Waƙoƙi wanda ta yi wanda mutane suka ƙoƙarin daƙilewa, to gaskiya ba su mata adalci ba. Sannan kuma ina jan hankali da kira zuwa ga ita Fati Nijar, a matsayinki wadda Allah ya ɗaukaka kike ga girma, ya kamata a ce kina da haƙuri. Duk mutumin da Allah ya ba matsayi, to dole ne sai ya samu masu yabo, sai ya samu masu kushe. Bai kamata komi a ce da kin ji sai kin shiga midiya kin ce kin maida raddi ba.
Har yanzu dai lokaci bai ƙure ba, tana iya sake fitowa ta kuma nemi afuwar gwamnatin CNSP da kuma al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Daga nan na tabbata kowa ba zai samu abin da zai faɗi a kanta ba na aibantawa, insha Allah.
Masu iya magana dai na cewa har tsakanin harshe da haƙuri ma ana saɓawa, amma kuma idan dai har baki na gamuwa, to kowa rai baya ɓaci.